Cikar nubuwa Rasulu yayi wafati wa Muhammada. Mai cikar nubuwa Rasulu yayi wafati wa Muhammada.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. Da farko muna taya al'umman musulmi jaje, ko kuma mu ce muna taya dukkanin wani nau'i na ɗan adam jaje na tunawa da ranar wafatin manzan Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da iyalan gidansa. Hakika Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi ya tafi ya bar duniya, ya koma zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki, ya bar wannan al'umma tana a matsayin marainiya. Kuma wannan maraici da al'umma take a ciki, da alhini da take a ciki, da jaje da take a ciki na rashin annabinta a cikinta da yake rayuwa a ciki, ba zai taɓa gushewa ba, wannan maraici na wannan al'umma, har zuwa ranar alkiyama. Wanda wannan maraici ya samu ne tun daga ranar da annabi ya yi wafati muke cikin wannan maraici har zuwa yau ɗin nan, kuma ba zai gushe ba har sai ranar alkiyama mun haɗu da annabinmu a wurin da ake cewa Makamul Mahmuda, wanda sanin kowa ne, kowane musulmi yana fata ya haɗu da annabin shi salimi, mu haɗu da annabinmu salimin ghanimin a ranar alkiyama. Ma'ana cewa yanda annabi ya ɗora mu mu ci gaba da tafiyar da rayuwarmu da biyayya ga Allah Maɗaukakin Sarki da kuma ɗabbaƙa shari'a ta Ubangiji, idan muka ɗabbaƙa ta a yanda annabi ya ɗora mu tun a zamanin rayuwarsa, sannan kuma muka ci gaba da tafiya a kan yanda yake a zamanin annabi, a bayan wafatin annabi muka ci gaba da tafiya a haka, to za mu haɗu da annabinmu, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da iyalan gidansa, cikin nasara, kuma mu samu alkawarin da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi mana na rahama na aljanna a gobe kiyama. Wanda a yanzu wannan zamani da muke ciki akwai haɗari, wanda haɗarin da muke fuskanta ya samo asali ne na rashin annabi a cikinmu, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki yake faɗa a cikin Alƙur'ani: "Wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul, afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum, waman yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allaha shay'a, fasayajzillahu shakirin." Bi ma'ana cewa manzan Allah, tsira da aminci su tabbata a gare shi da iyalan gidansa, ba kowa ba ne ba face annabi ne. Allah Maɗaukakin Sarki ya aiko shi da shiriya, ya shiryar da ɗan adam baki ɗaya. Kuma wasu annabawa sun gabace shi, su ma sun zo da shiriya kamar yadda shi ma ya zo da wannan shiriya ɗin nan. Sun gabace shi, su ma sun shirye. To amma akwai wata nukuda kwara ɗaya wadda Allah Maɗaukakin Sarki yake nuna mana a cikin wannan ayi, inda yake cewa: "Afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum." Ma'ana cewa da a ce annabi zai rasu ko kuma a kashe shi, al'umma, ko kuma in ce mutane, su koma a abin da suka kasance suna aikatawa kafin zuwan annabi. Ma'ana su koma suna aikata shirka da ɓanna da fasadi da zalunci da ƙwace a doron ƙasa.
Idan suka koma suna aikata wannan abubuwan, waɗannan alfasha ɗin nan bayan Annabi ya bar duniya, inda Allah yake cewa waman yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a, cewa duk wanda ya koma ya ci gaba da aikata wa'innan abubuwan, to ba zai cutar da Allah da komi ba, babu wani abu da zai samu Allah na cutarwa. Fasayajzillahu shakirin, kuma Allah Maɗaukakin Sarki zai saka ma waɗanda suka yi godiya, bi ma'ana godiya cewa irin ni'imar da Allah ya yi mana ta aiko Annabi ta shiriya, ya ɗauke mu daga ɓata, ya ɗora mu a kan siratul mustaqim. Idan mutum ya tamassuki da siratul mustaqim wanda Annabi ya zo da shi, ma'ana hanya madaidaiciya wadda Annabi ya zo da ita, idan kai riko da ita kamar yadda Allah ya umarta a aikata, ka ci gaba da aikatawa, to ma'ana kai ne mai godiya. To waɗanda suka yi wannan abin, Allah Maɗaukakin Sarki zai yi musu sakamako a gobe kiyama, sakamako wanda ya yi ma wanda ya alkawarin zai yi ma waɗanda suka yi riko da hanya madaidaiciya. Idan muka lura a nan guraren, akwai wani sharaɗi da Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya, ma'ana kamar sharaɗin inƙilabi. Saboda a zamanin Annabi idan mutum ya aikata ba daidai ba, wazifa ta Annabi shine ya dawo da shi zuwa ga aikata daidai. Idan mutum ya ƙi aikata abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya umarce shi ya aikata, wazifa ta Annabi ya faɗakar da shi ya aikata wannan abin. Bi ma'ana a zamanin Annabi, Annabi mai umarni ne kuma mai gargaɗi ne. To idan muka lura cewa akwai sharaɗi na inƙilabi, mutum ya inƙilabi daga ɗariƙa mustaƙima wadda Annabi ya ɗora al'umma a kai, ma'ana ɗariƙa ta shiriya ya ɗora mutane a kai. Sharaɗin yin inƙilabi shine bayan Annabi ya bar duniya. Ma'ana kenan Allah Maɗaukakin Sarki kamar ya yi mana intibahi, ya yi mana hannunka mai sanda cewa idan Annabi ya bar duniya, mai yiwuwa wasu za su iya canzawa daga hanyar da Annabi ya ɗora su a kai su kama wata hanya daban. To dukkanin wanda ya canza daga abin da Annabi ya ɗora shi a kai, falan ya durra laha shai'a fasayajzillahu shakirin, ma'ana ba zai cutar da Allah da komi ba, kuma Allah zai yi ma waɗanda suka dake akan wannan hanya ɗin ta Annabi, zai yi musu sakamako mai kyau. Kenan wafatin Annabi ba ƙaramin musiba ba ce ba azima wadda ta samu wannan al'umma, wadda wannan musiban ba ta iya misaltuwa. Sannan kuma kasancewa Annabi a cikin wannan al'ummai yana rayuwa muna tare da shi, ni'ima ce mai girma wadda wannan ni'imar ba ta misaltuwa. To za mu iya cewa wafatin Annabi da baya a cikinmu, muna a cikin wani irin hali na kaɗaici, muna a cikin wani irin hali na maraici, sannan kuma muna a cikin wani irin hali na rashin tabbas, har sai mutum ya cika da imani, ya cika yana aikata abin da Annabi ya umarce shi ya aikata da umarnin Allah Maɗaukakin Sarki, ya koma ga Allah, shi ne zai iya samun sakamako wanda Allah yake saka ma waɗanda suka tabbata akan hanya madaidaiciya a gobe kiyama. Ma'ana shine zai haɗu da Annabi Muhammad a ranar alkiyama a gurin da ake kira da Maƙamul Mahmud. Akwai darussa da dama a cikin wafatin Annabi. Na farko, samuwan Annabi a cikin al'umma yana tare da su ko da yaushe ni'ima ce mai girma, wanda kaɗan daga cikin ni'imomin cewa musulunci yana da ƙarfi sosai, sannan kuma akwai ittihad, akwai haɗin kai na al'umman musulmi a zamanin Annabi. Sannan kuma a zamanin Annabi babu ikhtilafi, babu saɓani, dukkaninsu uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, tare suke tafiya bai ɗaya. Dukkan wani ikhtilafi da yake a cikin wannan al'ummai, man sha nashi shine bayan wafatin Annabi, wanda insha Allahu idan Allah ya kai mu darasi na gaba Za mu kawo dukkanin wannan darussan daki-daki, ɗaya bayan ɗaya. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya mu cikin waɗanda za su yi riƙo da abin da Annabi ya ɗora wannan al'umma a kai, kuma kada Allah ya sa mu canza daga abin da Annabi ya yi umarni a kai da kuma abin da Annabi ya yi hani a kai. Kuma Allah ya sa muna cikin waɗanda za mu sadu da annabinmu gobe kiyama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mai cikar nubuwa Rasulu yayi wafati wa Muhammada. Mai cikar nubuwa Rasulu yayi wafati wa Muhammada.